Bismillahirrahmanirrahim. Aure Uku, kashi na 15. Je ka dawo Imam Faki yake a bakin theater room na Queen Cleopatra Hospital da ke ƙasar Misira, yana mai shafa fuskarsa a hankali. Kallo ɗaya zaka masa kasancewa yana cikin tashin hankali wanda ba a sawa rana. Dafa sa Ummu ta yi tana mai faɗin, "Imam, ka zo mu je ka zauna don Allah, tun ɗazu kake abu ɗaya, komai zai zama daidai da ikon Allah. Addu'ar mu fa ba za ta faɗi ƙasa nan ba, za a yi aikin nan lafiya." Hannunsa ta kamo ta zaunar da shi kafin ta buɗe gorar ruwa ta miƙa masa. Babu musu ya karɓa ya ɗaga a bakinsa ya sha mai isarsa kafin ya sauke ya kalli Ummu cike da damuwa ya ce, "Ummu, sun jima fa har yanzu shiru." Gani yadda yake cikin matuƙar damuwa ne ya sa ta fara bashi baki a hankali tana kwantar masa da hankali. Ji yake kamar ya tashi ya shiga, tsinewa rashin samun license ɗinsa ya yi, kas da a ce yana da shida babu wanda ya isa ya hana sa ko tsayawa ne a yi ma matarsa aiki. Dalilin zuwan su Misira, Umaima ta takura akan ita can take son haihuwa tun tana da sauran wata 1 ta haihu. Bai yi mata musu ba, ya yarda da zuwan nata duk da bai samu sun wuce tare ba saboda kammala medicine internship ɗin shi, wanda dole dole ya sa shi tsayawa ganin yadda ta nace akan ya tsaya ɗin. She will be okay, musamman Hindu na tare da ita, sannan ga su Afnan ya haɗa su tare. Satin ta 2 a garin ya kammala abin da zai yi ya bi ta. Kallo ɗaya zaka mata kasancewa wannan ciki ba abu ɗaya da ke cikinsa ba ne, ba abu guda ɗaya ne ke cikinsa ba. Ile kuwa scanning ɗin farko aka ce musu twins ne, wanda ya nuna wanda murna gurin Faki ba a saka mata rana. Siyayya kuwa da yayi kamar ba shi da mafaɗi. Ciwo sosai ta fara da ya je tana mai yan ƙananan naƙuda, don haka ya tattara suka koma asibitin su Hindu baki ɗaya wanda suke ta kulawa da su kamar su maida ta ciki abinka da Larabawa. Yadda take naƙudar ja da ja yasa aka duba ta suka tabbatar musu ba za ta iya haihuwa da kanta ba don babies ɗin sun yi girma da yawa, sannan cire su shine kawai zai tsallakar da uwar da yaran. Babu musu Faki ya sa hannu inda suka tsaya a washe gari za su yi aikin, don haka ya kira Ummu ya tada mata hankali, dole ta yi tattakiya ta taho. Suna wannan zaman jiran tsammanin Hindu ta fito tana mai washe baki ta ce, "Ummu, Imam, congratulations." Da saurinsa ya tako inda take yana mai faɗin, "Hindu, mata na fa?" Murmushi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka baban uku, matarka da yaranka suna cikin ƙoshin lafiya." Washe baki yana mai faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka, zan iya ganin su?" Shiru ya lokacin guda kuma yana son tuna abin da ta ce, cike da mamaki ya ce, "Yara nawa ma kika ce?" Sake faɗa da fara'a ta ce, "Yara uku, kai da Umaima kun samu triplet." Da saurinsa ya koma ga Ummu yana mai hawayen murna ya ce, "Ummu, kina ji ko? Wai yara uku fa." Shafa gefen fuskarsa Ummu ta yi ta ce, "Na ji Imam, Allah ya baka kyautar da ba kowa yake bama ba." Alamu ta yi mai Hindu da akan ta zo, babu musu ta tako gare ta, rungume ta ta ce, "Ki zaɓi duk ƙasar da kike son zuwa honeymoon nan da sati 3 idan an ɗaura miki aure da Ahmad. Ko mai kika sani wanda yake shine nauyin bikin ku zan ɗauke. Sannan duk wani abin da kuke buƙata na yadda yana kan kafaɗata zan ɗauke muku shi. Wannan shine tukwici na na tabbatar min da wannan labari mai daɗi da kika yi." Sake runguma Ummu Hindu tai tana mai mata godiya kafin Faki ya ce, "Na baki kyautar kujerun hajji guda biyar, ki yadda kike so da su. Now tell me, ina matana da yarana? Ina son ganin su." Murmushi dai ta ce, "An shiga da su ɗakin hutu ta back door, amma za ku iya shiga, amma fa bata farfaɗo ba." Kafin ta kuma cewa wani abu ya nufi ɗakin da suke. Kwance take idanunta a rufe tana bacci yayin da hannunta ke ɗauke da drip. Kamar mai sanda haka ya ƙarasa gare ta ya zauna a kujeran da ke bakin gadon ya shafa gefen fuskanta a hankali kafin ya sumbanci goshinta ya furta, "Thank you YP. Allah na gode maka da ka bawa matata damar kaiwa wannan stage ɗin." Wasu hawaye ne suka fara zubo masa a kuncinsa yana mai jin tsananin santa a cikin ransa yana masa yawo. Goge hawayen yayi da sauri jin Ummu da Hindu sun shigo tana mai faɗin, "Amma Hindu, ina ce ‘yan biyu ne cikin nata." "Eh Ummu, girman da suka yi sosai guda uku ne, guda ɗaya ne ya ɓoye a gefen kafar ɗaya wanda ba a gani ba. Amma ni na fi mayar da shi da ikon Allah wanda babu wanda ya isa ya yi masa shishigi akan sanin menene yake cikin ɗan adam. Dama yana ba mu dama ne mu ga abin da ya ga dama, yanzu ma hakan ya faru. Casino doctor ɗin nan da ya yi aikin ba ki ga yadda yake mamaki ba. Ga su nan mata biyu namiji ɗaya." Sai a wannan lokacin ne Imam ya isa ga yaran nasa. Ummu na miƙa masa yana musu addu'a yayin da idanunsa ke ɗauke da hawayen murna wanda shi kaɗai ya san yanayin da ya shiga. "Suna fa?" Ummu ta tambaya bayan sun ajiye su.
Murmushi yana mai riƙe da macen da ke matuƙar kama da Umaima ya ce, "Ummu, ba mu yanke shawarar suna ba, 'cause mun bari sai mun ga abin da muka samu. An kin ga yanzu muna ma tunanin biyu, amma Allah ya bamu guda uku. Sannan wannan daman na bawa Umaima Ummu matsayin ƙaunata, ita za ta zaɓi sunan da take so." Murmushi Ummu tai tana mai jin daɗin yadda Faki ya samu ƙauna da kwanciyar hankali tattare da Umaima. Ko da labari ya isa Najeriya, ba ƙaramin murna suka shiga ba da samun wannan gagarumar kyauta a dangi, kar ma a ce kakannin da ke ɓangaren iyayen yara. Hajiya Nana kuwa kamar ta jika ƙasa ta zuba a ƙasa ta sha don murna, don rigima ta tayar akan sai ta je Misira, amma Abu ya toshe ta akan suna sallamar su za su dawo, dole ta haƙura. Ko da Umaima ta farfaɗo, kamar Imam zai cinye ta saboda murna da nuna mata tsantsar godiya da ƙaunarsa. Tsokana kam ya sha ta gun Hindu, wadda ko a jikinsa, don idanunsa sun riga da sun rufe. Bayan sati guda suka koma Najeriya, wanda suka tarar ana jiran su da gagarumar tarba. Iyalan na Bulama da Faki da kowa da ka tabbatar ya shafa, kowa da nasa irin alherin da zai maka saboda tsantsar farin cikin da suke ciki. Kyautar yara uku a lokaci ɗaya yayi abin a motsa aljihu ne duk makonka. Ranar da aka ware domin raɗa ma yaran suna, yara suka ci suna Fauha, Fauza da kuma namijinsu Fauzan. Taro ne aka yi na a zo a gani, don duk wanda ya halarta sai ya tabbata da an yi haihuwar yaran gata. Sinadiya ko ju ake kamar an musu kyautar aljanna. A lokacin da ta fara nursing school, yaran asibitinta wanda ta canza masa suna zuwa Umaima Private Hospital ta damƙa a hannun Faki, wanda ya ƙi karɓar position ɗin da take son bashi na founder. Ya faɗa mata dream ɗinta ne, shi nasa yana tare da ita. Yana tare da ita ne kuma yana taya ta bin dream ɗinta da bata dukkan wani support ɗin da ya kamata a ci ya bata. Duk da haihuwan yaranta ukun, hakan bai taɓa canza soyayyar da yake wa su Namir ba. A ransa iyakaci ma ƙara jin su ya a jikinsa, yana mai jin babu ya shi. Uban yara shida a 30 years is a real blessing. Bayan shekara ɗaya, zaune suke baki ɗayansu kan kafet domin yin dinner. Umaima, Nadiya, Abdallah, Shatu, Namir, Fauza, Fauha da kuma Fauzan, waɗanda ke faman wasa kamar ba abinci za a ci ba, yayin da Shatu ke faman taya su suna dariya. Duba agogon bango Umaima ta yi ta ga har ƙarfe 8:30, amma babu Faki, babu alamunsa. Kallon yadda Abdallah ke faman hamma ya sa ta murmusawa ta ce, "Kate, it's time for dinner, let's eat." Ajiyan zuciya Namir ya ce, "Mami, za mu ci abinci babu Papa? Kin san fa abincin nan ya fi daɗin ci idan yana nan. Call him again, mu jira sa kaɗan." Ɗan tsuke baki Nadiya ta ce, "Ni ma dai mami, kin san bana ƙoshi idan babu Papa. Sannan tare muke ci ni da shi, shine ma dalilin da yasa muka yi abandoning ɗin dining table." Dariya suka saka a tare ganin yadda aka jera abincin a ƙasa. Murmushi ta ce, "Okay kids, ku kalla nan, Papa na san dole abu ne ya riƙe sa, so let's eat, sai ku haɗu a breakfast, okay? Kun ga akwai school gobe, sannan kai Namir ka san gobe zaka koma." Na haɗa rai ya ɗan kafin ya ce, "Mami, ni ba zan koma ba idan Papa bai kai ni da kansa ba." "Na ji, zai kai ka, okay? Yanzu maza mu ci abinci. Antinsu, aya ki bar su Fauza, kin san fa wasan su baya karewa." Tasowa ta inda Fauzan da Fauha suke yar tafiyansu ta tatata, wadda tafiyan bata wani nuna ba, yayin da Fauha ke bin su da rarrafe kan tsoro ya ƙi barinta ta miƙe. Bayan sun gama cin abinci suka dawo falo suka zauna don yin kallo. A hankali takan duba agogo, sannan takan kira wayansa. Wuraren 9 yaran kowa ya wuce ɗakinsa, yayin da ta zauna don taya Shatu feeding 'yan uku. Bayan ta gama, ta taimaka mata ta ɗauko su don zuwa kwantar da su gadajensu da ke cikin ɗakin ta, 'cause bata raba ɗaki da su ba tukunna. Sallama Shatu ta yi mata ta wuce don kwanciya. Da kallo Umaima ta bita tana mai jin kewarta tun kan ta tafi, 'cause a yanzu ta kawo miji wanda ba a gama tsayar da magana ba tukunna. Amma tana son a sa rana, amma sai ta kammala karatunta a yanzu da ya rage shekara 2. Sake kimtsawa ta yi tana mai jiransa bayan ta gama jera masa abincinsa a tebul ɗin da ke ɗakin. Tana zaman tsumayinsa ta ji alamun buɗe ƙofansa. Ajiyar zuciya ta yi tana jiran shigowansa. A hankali ya buɗe ƙofar ya shigo. Murmushi ta yi ta tashi akan gado ta ce, "Baby, na ganka and ba bacci nake ba, so ka daina wannan sandar." Ƙarasawa ta yi gare sa yana mai bata puppy eyes, idanunsa ɗauke da gajiya. Rungume sai ta yi ta ce, "Ba sai ka yi magana ba, fuskanka kuma ya nuna min a gajiye kake." Daga ta sama ya ce, "Amma ban yi gajiyar da zan iya daga abar ƙaunata sama ba, sannan na nuna mata na yi kewarta kamar menene." Dariya ta sa a yayin da ya sauke ta yana mai riƙe waist ɗinta sosai ya ce, "Na yi kewanki sarauniyata. Hutunki yayi ya ƙare, ki dawo kusa da ni, ina saka ki a idanuna, ko da zan yi dukkan aikin wahala ne, just come for me."
Murmushi ta tana mai shafa gefen fuskarsa ta ce, "Karka damu abin ƙauna, yanzu dai mu je na yi maka wanka ka ci abinci. After that na yi maka tausan da zai tafi da dukkan gajiyan da ka kaso. Ka san magic hand ina." Kamo hannun ya yana mai licking finger ɗinta ya ce, "They are delicious and sexy, amma matana is the most sexiest." Murmushi ta ce, "Yara shida na kawo su, so calm down." Jawo ta jikinsa ya ce, "Baki san sake zama sexy ba, ki san sake zama sexy kike ba ko? Zan nuna miki." Kafin ta ce wani abu ya ɗauke ta suka faɗa bathroom. Bayan ta basa abinci ya ƙoshi, ya koma yana mai sake yi wa yaransa addu'a kafin ya ɗauke ta suka haura gado yana mai faɗin, "Duty time." Cakulkule ya fara mata tana dariya kafin ya koma gefenta ya kwanta ya ce, "Kafin na fara baki wahala dai, ya ahalina?" Murmushi dai ta ce, "Ahalinka dai sun gaji da jiranka, sun ci abinci sun yi bacci, amma babban cikin ahalinka ya ce na tuna maka gobe za ka kai shi makaranta." Murmushi ya ce, "Namir ɗin papa, ba zan taɓa manta abin da ya shafi sa mai mahimmanci ba. Ki san menene? Idan ina kallon ku ko ji nake kamar na fi kowa sa'a, youngest father of six. Can you imagine?" Mirginowa ta yi kansa ta ce, "Idan mun gama maganar ahalinka, bari na kula da ɗaya ɗaya kuma jagaban cikin ahalina, mijina abin alfahari na." Kafin ya ce wani abu ta fara bashi passionate kiss ɗin da yake kashe sa. Da aka Cuci ta fito tana mai jin wannan ahalin suna matuƙar burge ta. Shin kuma wannan ahalin sun burge ku? Idan eh, to ku zo ku kama hannuna domin kai ku cikin wannan tawaga ta ahalin Umaima da Faki domin jin abin da zai kunsa. Alhamdulillah, a nan ink ɗin na ya ƙare, inda nake neman sako muku wani wasan domin son kawo muku ci gaban Aure Uku bracket huɗu na alheri da wannan nashi salon daban wanda zai zo muku sannan zai ƙawatar da ku. To masu sauraro, ni ma dai Cucu da na rubuta kuma na karanta muku kuma na baku saƙo na a ƙarshe, ina masu ƙara tabbatar muku da cewa a nan wannan littafi na Aure Uku ya kawo ƙarshe, amma fa bai ƙare ba. Insha Allahu za mu tashi ne a littafi mai suna Ahalina, wanda yake book 2 ne na series ɗin Aure Uku na Umaima. Shin ba ku gaji da Nana ba ko? Ni ma dai ban gaji da jin draman Nana ba, sannan ban gaji da jin soyayyar Imam da Umaima ba. To ku biyo ni domin jin yadda labarin Ahalina zai fara, sannan shi ma nashi salon na daban ne, amma fa labarin haɗe yake da labarin Aure Uku, labarin Umaima da Faki da 'ya'yansu. So ku ci gaba da kasancewa Cucije da ni Cucije domin jin yadda labarin Ahalina zai kasance. Insha Allah ina nan zan ci gaba da kawo muku shi. Ku sa a ranku cewa Aure Uku bai ƙare ba, za mu ci gaba tafiyan ne cikin littafin Ahalina. Na bar ku lafiya.